Kwalliya, ka ce ba zan fita ba. In ta ce masa, ka ce so nake in zauna in ta kallon ki. Ko da za ka fita a lokacin, a ɗan yi dariya, to zan fita. To in ka dawo ka ga sanji, saboda ta ji daɗin wannan kalmar da ka gaya mata. Ko kuma ka ce so nake ki min wanka. Ke za ki shirya ni yau, ke za ki min kaza. Su mata muna son irin wannan. Shi yasa lokacin da aka yi wannan corona ɗin, maza suna gida, mata suka dinga abubuwa, aka dinga soyayya da maza, aka dinga abubuwa, ana bidiyoyi, ana ta abubuwa. To farin shiga ne aka dinga posting a duniya, ana hawa wannan waƙar "A shidar rai nake son ki sahiba". Ai lokacin da aka yi wannan, mazan ne ba sa ba matan su lokaci. To ganin su nan wannan lokacin da dole da ya samu suka dinga soyayyar dole, to mata sun ji daɗin wannan abin har suka dinga yin over acting. Wasu yaran ma ba su san iyayensu ba sosai sai a wannan dalilin. Don haka dan Allah maza, musamman in matafiyi ne kai, duk sanda zaka dawo gidanka, in ka dawo matarka, ka zo mata da niyyar alheri. Kar ka dinga wani binta da wani abu mara kyau. In ce kwalliya ka yaba, maganganu masu daɗi: "Gimbiyata, ai kin iya kwalliya, ya kike so na yi wannan kwalliya? Kamar ba kya so in fita. Wannan kwalliya kamar yau na kawo sadakinki." In ce kwalliya ka ce, "Kai, amma kin yi kyau." In girki ka ce, "Kai, gaskiya kin iya abinci, ni fa na yi dacen mata." Wannan abubuwan suna sa mata su yi namiji abin da bai tunani ba. Mace tana son yabawa. Yauwa, sannan ka dinga ba iyayenta girma, ka karrama iyayenta. Sannan duk abin da za ka ke yi, ka dinga janta cikin al'amuranka, tana baka shawarwari. To in kana matarka haka, insha Allahu za ku samu peace of mind, za ku samu happy family, za ku samu farin ciki da kwanciyar hankali.